To, alhamdulillahi, mun zo, na je inda nake jefa ƙuri'a 9, ƙarfe 9 na safe. Mutanen INEC sun zo, an zo da kayan aiki, an duba sunana, an gani, kuma an sa BVAS, an ɗauki hotona, amma accreditation, an ban ƙuri'a na jefa. Komi ya cikin minti 20 na gama komi da komi, alhamdulillah. Kuma kowa ya shiga layi, maza da mata. So yadda na gani, komi ya tafi lafiya lau. Muna fata kuma ko ina haka ne. Muna ganin za a ƙare lafiya da yardar Allah.
Ka yi shekaru kana jefa ƙuri'a. Menene bambancin wannan jefa ƙuri'a ta wannan shekarar da na baya a gare ka?
Ai na baya ba ƙuri'a ba ne, hauka ma ne. Wanda za ka zo kafin ma ka zo, kafin a zo jefa ƙuri'a an kwashe akwatuna. To yanzu kuwa ga akwati, ka jefa ƙuri'a ka, an tantance mutane cikin lokaci, an baka ƙuri'a, ka je ka jefa. Maganar sata ƙuri'a ba ta. Da ko abin da aka yi kenan. Sai a kwashe a tai wani gida ana dangwalawa. Wata rana ma ina sanata a nan gari, kafin in zo in jefa ƙuri'a an gama. To yanzu ko kowa an ba shi haƙƙin shi, an ba shi damar shi, ba tsangwama, ba wahala, ba komai, ba komai, lahiya lau.
Yaya kake ganin ci gaban mulkin dimokuraɗiyya daga shekarar 1999 zuwa shekarar 2023?
A ga akwai bambanci. Ko wajen zaɓe na gaya maka da babu wannan BVAS ɗin. Babu abin da ake ce mata wanda aka kan BVAS. Card reader babu. Wanda ke tantance mutane, a san wanda suka zo wurin, wanda suka je ƙuri'a da yawansu da komi da komi. Yanzu akwai, da babu. Da haka ake kowa ya sa samun dashi ka liƙa abin da ka wuce. To sai a ci abin da aka dama.
A zaɓukan da aka yi baya an yi amfani da kuɗaɗe kusan a ce ma kamar na hitar hankali. Amma yanzu gashi wani tsari wanda gwamnati zo da shi na cashless policy, yanzu gashi an zo an yi wannan zaɓe. Yaya kuke ganin ainihin amsuwa da jama'a suka yi, ba dole sai an yi amfani da kuɗi ba?
To ai ɗan amfani da kuɗi abu ne wanda yake zuwa da lokaci. Dole sai mutanen kansu sun fahimci muhimmancin ƙuri'unsu, ba da kansu ma ba za su saida ba. Kai mai son ka ba da, in ka ba su ba za su ansa ba. Saboda abin lokaci zai kashe wannan, jama'a su fahimci muhimmancin ƙuri'arsu da wanda za su zaɓa. So ba da ka ba su kuɗi su ansa da kansu. So daga nan ma ta mutu kanta, ta mutu kanta.
Kun zama iyaye a fannin siyasa. A wani
Musu aiki, kai musu abin da ya kamata, ka ba su jagoranci, ka riƙa tattauna da su, kana jin koke-koken su in kai ɗan majalisa ne. In kuma kai mai mulki ne, ka samu ƙwararrun mutane wanda za su tama ka aiki, don kai kaɗai ba ka yi aiki na mulkin jama'a, sai ka samu ƙwararri wanda za su taimaka maka kai abin da ya kamata cikin lokaci, cikin daidai, kuma bisa ƙa'ida.
Distinguished Senator, can you briefly comment?